Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Aisha Humaira ta yi wani abin bajinta, soyayyar TikTok da Kirista ta zama rigima tsakanin Hizba da kwamishina da mata aure. Kamar yadda aka sani, jaruma Aisha Humaira na ɗaya daga cikin jarumai mata da suka fi kowa ayyukan jin ƙai da taimakon al'umma, wanda ta yi ba sau ɗaya ba sau biyu ba wajen taimakon mabukata, marasa lafiya da masu buƙata ta musamman da sauransu, wanda komai zagin da za a yi mata, to ba za a yi mata shaida ta wannan fannin. Kamar yadda ta saba kai gudunmawa gidan gyaran hali da tarbiyya a lokuta daban-daban, a yau ma fitacciyar jarumar fina-finan Hausan Aisha Humaira ta kai ƙarin tallafin kayayyakin amfanin yau da kullum gidan gyaran hali da tarbiyya na jihar Kano, Kurmawa. Kayayyakin da ta kai sun haɗa da bokitai dozin 12 wanda ya kama guda 150, da magin cin abinci da girki katan 10, da omon wanki katan 10, da gidan sauro guda 50, da buta alwala dozin 12, da katifu guda 20, sai kuma tabarma roll biyu wanda ta kama guda 50 a jimlace. Humaira ta shahara kan ayyukan jin ƙai da taimakon al'umma, musamman masu ƙaramin ƙarfi da marayu. Ta sha biya wa ɗaurarru masu ƙananan laifuka tarar kuɗaɗen da aka samu su domin su shaƙi iskar 'yanci. Haka zalika, ba wannan ne karan farko da take kai gudunmawar kayayyakin amfanin yau da kullum gidan gyaran halin na faɗin jihar Kano ba. Mutanen da suke amfana da tallafin da hatta su kansu ma'aikatan gidajen gyaran halin suna yabawa da jinjina mata kan wannan ƙoƙari da take yi.
Ku tsaya ku kalli wani abun mamaki da jarumar Kannywood wato Aisha Humaira ta yi, wanda tabbas ta cancanci a yaba mata a kuma jinjina mata. Kamar yadda kuke ganin wannan kayan ta tallafa wa da ɗauraru a gidan gyaran hali.
A nan kuma wata soyayya ce ta kulle tsakanin wani ɗan sanda mai suna Bashir Ofisa da wata baiwa Allah Ahlul Kitabi a garin Maiduguri mai suna Tabita. Wanda duk da kasancewarsu duk 'yan TikTok ba san juna ba, sai da Tabita ɗin ta yi wani bidiyo na ƙorafi a lokacin da ambaliyar Maiduguri ta faru, wanda mutane da dama sun ga bidiyon. Tun a wannan lokacin Bashir ke nuna shi fa wannan kyakkyawar halitta ta tafi da imaninsa, wanda ya dinga wallafa hotonta yana bin waƙar soyayya da sauransu. A taƙaice dai wasu wasa alaƙa ta kullu, kuma Bashir ya shirya ya niƙi gari tun daga Kano ya je Maiduguri, ya je ya haɗu da Tabita.
Kai, wannan yarinya fa tana da kyau. Magana ta gaskiya, ba zan bari kaina ya murfi ba. Wannan yarinya tana da kyau. Tun lokacin da na ga wani faifan bidiyon ta yana yawo na ibtila'i da ya faru a garin Maiduguri, wannan yarinya ta sace zuciyata. Gaskiya ina son ta. Amma kuma idan na tuno daga yankin da take Maiduguri, sai na tuna abu guda biyu. Na farko dai, auren Maiduguri yana da tsada. Na zauna da wata nake tambaye ta wai sai ka sai sisin gwal, ka yi waye, ka yi waye kai. Sannan kuma abu na biyu, ni yanzu zuwa yankin da dai a ce za a sa lemun ba sai na je ɗaurin aure ba, a ɗauro a kawo ta Kano. To zan iya yadda. To amma dai ma ban sani ba ko za ta karɓi soyayya ta. To na nemi namba ta, na nemi namba ta, ban samu ba. Shi sa na zo na ce to bari na zo na wallafa faifan bidiyo na nema a wannan manhaja. Ko Allah zai sa saƙo na ya isa gare ta. Allah ya sa a dace ta karɓi soyayya ta, mu shiga daga ciki mu rufa kanmu asiri. Amma dai gaskiya yarinyar nan tana da kyau zuƙi. To masoyana, magoya bayana, ya kuke ganin wannan soyayyar? Kuna ganin za ta karɓi soyayyar nan tawa? To wanda yake ganin za ta amince ya rubuta 1 a comment section. Wanda yake ganin ba za ta amince ba ya je comment section ya rubuta 2. Zan gani daga nan zan gane skelin ma'aunin soyayya ta a wajenta. Idan na zo na yi lissafi na ga za ta karɓa ko ba za ta karɓa ba. Idan na ga 'yan 2 2 sun fi yawa, shikenan sai na haƙura. Idan kuma na ga 'yan 1 1 1, ma'ana za ta amince, sun fi yawa, sai ku ƙara min confidence.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla.
Dole ido ya zo da kwalla.
Ni ban da abin da zan baki 'yan mata, amma zan baki farin ciki cikin kwallata, cikin kwalla. Kyakkyawa, ce kyakkyawa, ke nake so kyakkyawa, yarinya kyakkyawa, ke nake so kyakkyawa, ke ce kyakkyawa, ke nake so kyakkyawa, yarinya kyakkyawa.
Na yi soyayya kala-kala, amma ban ga yana ki ba. Na ga 'yan mata iri-iri, a kyawu ba za su fi ki ba. Kalaman so kashe-kashe, ban ji salo irin naki ba. Kyawun halin ki ba a faɗa, na baki hanya wuce gaba. Gata nan tafe, gata nan tafe, gata nan tafe.
Sun haɗu sun yi bidiyo, sun kuma yi raha da wasanni da sauransu, gwanin sha'awa. Sai dai fa wannan zuwa da Bashir Maiduguri yayi yana neman ya haddasa fitina. Domin ko wasu matasan Kirista sun fara kira ga Tabita da karfa ta yadda ta yi kuskuren auren musulmi, domin za ta haifi ɗan da zai kashe iyayenta ne da 'yan uwanta da sunan jihadi, wanda hakan ma ya harzuka matasan musulmai suka fara maida musu da martani.
Da sauri-sauri ba tare da bata lokaci ba. Tabita, mun san kina da ilimi, ilimin addini da ilimin boko da ilimin rayuwa. Mun san kawai kina having fun ne, amma ya kamata mu gargaɗe ki in ma kina tunanin making wannan mistake din. Shi ya kamata ki sani cewa tsakanin musulmi da Kirista a Najeriya babu bayanin aure. Ga dalilinmu. Dalilinmu ko shine duk Kirista da ta aure musulma har ta mutu, musulmi ko musulma ana mata kallon arniya ne ko kafira. Yaranta da ta haifa suna mata kallon arniya ko kafira. Yan uwan mijinta da ta aura suna mata kallon kafira, arniya ne. Ba ma nan ba ne matsalar yake, matsalar abun da yake, ƴaƴanki idan kika haife su, su ma suna ma iyayenki kallon kafirai ne, suna ma iyayenki kallon arna ne. Amma cikin Alkur'ani akwai gun da ya nuna cewa idan wani abun ta juyo, wannan yaran naki da ka haifa za su kashe iyayenki, za su kashe ƙanninki, saboda menene? Addini su ba ɗaya ba ne, akwai jihadi. So muna kiran a ƙwaƙwalwanki, we are calling your attention cewa ki san abin da kike yi. Ba mu hana yaran Christian su having affairs da yaran musulmi ba, to amma ya kamata a ce komai yana da boundary. Muna kiran attention naki a matsayin mu na matasa na Christian na arewa cewa ki san abin da kike yi. Ke da kike Maiduguri ma ke ya kamata a ce za ki faɗa ma mutane illan wayannan mutanen. To amma abin da ke ba mu mamaki, sai mu kusan kamar kina so ki manta da illan su, kina you want to be kamar sa su brainwashing naki. So we are calling your attention cewa wannan abin da kina yi ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba.
To bari mu gaya maka gaskiya. Yadda kake tunanin ka isa da yarinyar nan kun isa ku gaya mata, haka mu ma tsakaninmu da Bashir mun isa mu gaya mai. Na farko, yadda kuke tunanin wai kai ya aure yarinyar nan ko menene menene, mu ma ba barin shi za mu yi aure ta ba. Kuma in baka sani ba ma, bari mu gaya maka, comedy ya je da yarinyar ku. Kar ka ɗauka wai san teke. Yadda ka san biri haka ya ɗauke ta, birin wasa. Yau ya tafi neman content ne a Maiduguri, followers yake nema, mu mun sani, billahi azim ba san teke ba. Saboda in mata ne a arewacin Najeriya akwai su a Kano, babu kalan macen da babu a Kano. Billahi azim wasa ya tafi da yarinyar ku. Sannan na biyu, barin gaya mu ku musulmai tukunna da kuke zuwa kuke mana bad comment idan muna tanka ma wayannan kafiran. A koyaushe mu a TikTok akwai ire-iren wayannan yaran da ke cin zarafin addinin mu sama da mutum 100 wanda ina following ɗinsu. Ba wai following ɗina suke ba, ni nake bin su saboda ina ganin abin da suke wa addinin mu. Ba lallai ni ina bin su kai kana bin su ba. Ba lallai ku kuna ganin su ba. Ku musulman mu, abin da kuka sani, masu zuwa kuma na bad comment in mun yi magana ku ce ba mu son zaman lafiya, ba ma son kaza kaza, ba daidai ba ne. Ku ba ku following din wanda ke cin mutuncin addinin mu kuna gani ne. Mu kuma muna following din su muna gani. Babu yadda za a yi suna tunanin su tsageru ne, suna da baki su fito kullun addinin mu ne abin aibatawa. Yadda suke iya saka data su kafa kansu kyamara, mun iya kuma ba za mu fito defending addinin mu ba. Ƙarya ne wallahi. Na biyu, banda lalacewar rayuwa ma, da lalacewa ma, wai a ce 'yan iskan gari irin mu ne wai za mu fito muna kare addini. Me ya janyo haka? Su malaman da ya kamata su tsaya su yi hidima wa addinin nasu da suka yadda su malamai ne, suna can suna wa juna raddi, suna kafa juna, suna tsine wa juna tsakaninmu. Dole arne ya samu dama ya kafa musulmi, ya faɗa abin da ya ga dama, ya aibata addinin mu, ya zage mu, ya mana jam'i, ya kafa malaman ya zaga.
Saboda malaman mu muka ba da ku kuka ba da ƙofa. Hanyoyin da ya kamata ku bi ku kara addini, kuna can kuna raddi. Kafin ka ga wa'azin malami guda ɗaya, sai ka ga wa'azin raddi guda 50. Malamai yanzu kullum burin su hau social media, waye soke su mai raddi, babu lokacin gaya mutane waya Allah. To mu irin wayannan arnan daidai muke da ku. Mu Allah arna ya kira ku, kafirai ma ya ce muku. Qul ya ayyuhal kafirun, kafirai aka ce muku, babu arna, baraga muku muke ce muku arna. Mu duk mutumin da baya sallah, in dai baka sallah, mu kafiri ne kai a wajen mu. Babu ruwan mu da wani wani arne, wani kirista, arne arne ne. Duk duniya abu biyu muka sani: sama ƙasa, wuta aljanna, sama ƙasa wuta, wuta ruwa, kafiri musulmi, komai biyu ne, mutuwa rayuwa. In kai ba musulmi ba ne, to kafiri ne kai, arne kenan. Kuma wannan yarinyar mu ma ba za mu bashi ya aure ta ba. In kana tunanin ka samu dama ka aibata addinin mu, mu ma ba comedy ya je da ita. Billahi azim ƙarya ne, aikin banza, aikin wofi.
Allah ya kyauta. A nan kuma game da batun shari'ar mutumin nan da ya kama kwamishina da matarsa, ana ci gaba da fafatawa. Domin kuwa bayan wanda ake zargi ya ƙi halatta zaman sulhun da aka so a yi a hukumar Hizba, a ƙarshe an yi zaman kotu kuma ya musanta zargin da ake yi masa. Bayan kuma kamar yadda aka bayyana a farko ya amsa laifinsa a ofishin Hizba cewa ya taɓa amfani da matar mutumin sau biyu zuwa uku. Sai dai fa a yanzu maganganu ne kala-kala suke fitowa daga bakin lauyoyin waɗanda ake zargi, wato shi Ɗanladi Sankara da kuma ita matan mai suna Taslim Nabiyu, da ake ƙoƙarin wanke masu laifin da cewa abinci ne take sayarwa. Ya siya ta je yi masa delivery. Ga dai jawaban nasu.
Abinci akan Lamido Crescent, tana sai da abinci, ana yin waya, tana da masu delivery suna zuwa suna kai mata abincin idan mutum yana buƙata. So da haka wata rana shi wannan Awwalu sai mata Awwalu, I think Awwalu Ɗanladi Sankara, sai mata waya cewar gashi da Allah suna son abinci a waje kaza. Ta ce to gaskiya yanzu mai kawo mai mata delivery baya nan, amma ba za ta ga yadda za a yi ko kuma su su turo su karɓa. Sai suka ce a'a, gaskiya su ba za su iya zuwa su karɓa ba, amma dai da ta daure ta ba wa wani ya kawo. Su da sai ta ɗauki motar ta da kanta ita ta tafi ta je ta kai musu a tsakiyar, a gefen titi ta tsaya ta yi musu waya, su kuma sun zo za su ƙaraso za su karɓi kayan, za su karɓi abincin. Kawai shi kuma dama ashe wai ya sa mata tracker a wayarta, ya sa mata tracker a motarta, kawai sai ga su sun zo sun dira a kanta, suka riƙe ta, wai za ta yi mummunar alaƙa da. Mun zauna da shi a wajejen Hotoro, mun tattauna, mun yi maganganu, har aka rubuta sharaɗai a takarda na yadda zaman zai kasance. Ni ne na rubuta sharaɗan, aka ba shi, aka ba mahaifinsa, na danƙa wa mahaifinsa a hannu a matsayin cewa tunda ya dage sai sun zauna, su kuma iyayenta suna ganin akwai hatsari a tare da ita a cikin zama da shi, to ga wayannan sharaɗan, in ya yadda ya sa hannu a kansu to shikenan sai a ci gaba da zaman. Mahaifinsa ya karɓi wannan takardu, daga baya aka samu aka daidaita, ta koma. To bayan ta koma ga baki ɗaya ko sati 3 ba a yi ba, abin ya kuma lalacewa dai, auren ba zai yiwu ba. So da haka ta kuma fitowa ta dawo gidansu, tana zaune a gida. Yau aƙalla ta kai kimanin wata 10 zuwa shekara 1 a zaune a gidansu. To kasancewa tana zaune a gida kuma duk abin da ake yi na maganar aure, na kula da yara da makamantansu baya yi. Su da sai ta buɗe wajen sai da abinci akan suka riƙe ta, wai za ta yi mummunar alaƙa da wannan mutum akan titi, a tsakiyar titi. Su da suka ɗauke ta, yana cewa a kashe ta, a kashe ta, a kashe ta. Suka ɗauke ta suka tafi da ita, suka je aka ajiye ta a Hisba. In fact mu rahoton da muka samu, abin da ta gaya mana da muka je da safe muka same ta, yayi mata dukan tsiya, ga hannunta ma har ya fasa mata hannu da makamantansu. Su haka wannan magana da aka faɗa na cewa wai tana da mummunar alaƙa da wani, iyazu billahi, ba haka ba ne ba. Hasalan ma ba a gidansa take ba. An yi an yi ya sake ta, ya ƙi ya sake ta. An ba shi sati 2 akan cewar ya sake ta kawai tunda wannan auren ba zai yiwu ba, ya ƙi sakinta. Wannan shine mu gaskiyar abin da muka san ya faru, amma babu wani alaƙa tsakaninta da wannan mutum da ake magana mummuna, wa iyazu billah.
Muna tare da Barista AU Haji a daidai wannan lokaci da zai mana ƙara haske dangane da zaman kotu da aka yi a Talatar nan akan zargin da hukumar Hizba take yi ma ainihin kwamishina da aka dakatar daga jihar ainihin Jigawa. A Barista AU Haji, wani ƙarin haske za ka yi mana dangane da wannan shari'a da aka fara gudanarwa a Talatar nan?
Wannan da'awa ce, kuma da'awa duk wanda ya yadda ya yi ta, To alal aƙalli doka ta ɓangarori biyu, dokan mu ta addinin Musulunci da kuma doka ta ɓangaren Bature, ta wajabta masa tabbatar da wannan tuhuma da ya kawo. So sunansa tuhuma. Na farko zan so a ɗabi'ance mu yi magana ɗin cewa wannan abin da suke da'awa a kai, sun ce sun kama shi da wata a Kango. Na farko ya kamata ka san wani irin mutum ne, wani irin mutum ne shi, kuma mutum ne da in har zai irin wannan mu'amalan zai je Kango ne, ko zai ma yana da kuɗin da zai bar ƙasan. Ɗan siyasa ne babba, babban ɗan kasuwa ne wanda ya fito daga babban gida, wanda ya samu tarbiyya na addinin Musulunci, ya samu kuma tarbiyya na al'ada. Wato ina son in ce mutum ne wanda yake da dukkanin ɓangarori da ɗan adam za ka kalle shi a matsayin kammalallen mutum. So wannan da'awan da aka yi a duniyar siyasa muke a yau. Duniyar siyasa kuma babu abin da ba a iya yi ta hanyar ko da ƙirƙirar labarin ne don wani manufa. So da'awar da ake yi a kan shi client ɗinmu ya inkarta wannan, kuma ya jefa ainihin burden, wato haƙƙin tabbatar da wannan da'awar ga su wanda suke tuhuma ɗin. In ka ce ka kama, kalma ce mai harshen damo. A Hausa idan ka ce na kama wane da wance, abin da zihin kwakwalwar mutane fi tafiya kan shi ne na kama wane yana mu'amala da wance. Su za su iya wannan bayanin su ce sun kama shi da wannan yanayin, in ma kama wanne suka yi. Sannan kuma abin da suka yi da'awa a kotu, da'awan kotu da abin da hukumar Hisba take faɗa ya sha bamban. Abin da kotu suka zo kotu suna faɗa, shi mijin ita matan abin da yake faɗa a kotu daban, abin da Hisba take faɗa a kafafen sada zumunta daban.
Barista AU Haji, a ainihin ita hukumar Hisba ta lokacin da ta fitar da wannan labari dama ta yi da'awar cewa za ta je kotu, ko kuma za ta maka su kotu, ko kuma za ta kai su gaban kuliya domin a ainihin sambiri a sangatan shi. Kuma shi ma lokacin da yake martani kan wannan zargi da aka yi masa, ya yi magana cewa zai ainihin je kotu domin ya nemi haƙƙin shi. Yanzu an je kotu, wane ne ya kai ƙara kotu?
Su suka kai ƙara kotu, shi ba, wanda mijin matan shi ya kai ƙara kotu, ba hukumar Hisba ba. Domin abin da muke ta kalubalanta ko da yaushe shine akai, tunda doka ake magana ake bi. To idan ka kalli tun daga 2003 dokan da ta kafa Hisba da kwaskwarimomi da aka yi mata har zuwa 2007, babu sashi kwara ɗaya da ya bama hukumar Hisba iko na kama mutum ko kuma gurfanar da shi a gaban kotu ko bincike a kansa. Functions ɗin Hisba yana nan a cikin dokansu yadda doka ta faɗa. So Hisba ba ta da iko, ba ta da power ta kowane fuska in ka kalli dokokinta gaba ɗaya ta kama mutum ta ce za ta gurfanar da shi ko ta bincike shi.
Yanzu Barista, an fara zaman kotun?
An yi zama yau, an yi zama yau,
Yau wato Me ainihin me aka tattauna a zaman kotun na yau?
An karanta da'awa. Namiji ya karanta da'awarsa ta bakin lauyansa kamar yadda kuka sani. Kuma da'awar da suke yi suna magana akan suna zargin akwai hulɗa na wanda tunda ba muharraminta ba ne, ba kuma su da alaka, to wannan hulɗoɗin da suke yi suna ganin akwai, yana ganin akwai transfer na kuɗi da ke kai komo tsakaninsu. Suna son ko ta bincika ta ga meye wannan da sauransu. Wanda mun Musa cewa akwai hulɗa na wanda ta sauka akan doron doka tsakanin shi client ɗinmu da ita matar da ake magana Taslim. Yawwa, babu wani mu'amala wanda yake ta ya sauka a doron doka tsakaninsu. Kuma akwai ƙari da lauyan ita kanta Taslim ɗin ya yi a gaban kotu, wanda kuma na san kun sani, 'yar kasuwa ce, tana da kuma babban restaurant da take hudodin kasuwanci. Client ɗinmu a matsayinsa na ɗan kasuwa, na biyu a matsayinsa na ɗan siyasa, mutum ne mai mu'amaloli da jama'a. Kuma a wancan businesses da ake yi yau, dan kaga in dai ka yadda ka bar matanka ta kasuwanci, to idan kaga kuɗi sun shiga account ɗinta, to ya kamata ne ka kaddara cewa wannan kuɗin ya shiga ne albarkacin kasuwanci. In ko baka yarda da mata ba, to tun farko ma bai kamata ma ka zauna da ita ba. To ko tunda tana kasuwanci, ka tabbatar da dole kasuwancin nan yanzu duniyan da muke tafiya digital abin nan ne. So kuma bayan an
Amma barista, magana ƙarfe 10 dare da ake yi, da gaske ƙarfe 10 daren ne ko kuwa dai wani lokaci ne na daban?
A'a, ba gaskiya ba ne ba. Kotu ta riga ta tura maganan zuwa bincike wurin AIG Zone 1. So ba ma son mu buɗe dukkanin bayananmu a nan saboda kada mu yi riga malam masallaci. Magana ta tashi gaban Hisba. Yanzu 'yan sanda ne ke da iko na bincike. Kamar yadda muka ce, mu mun fi zaƙuwa akan ma a yi binciken, domin an riga an taɓa kima da daraja na client ɗinmu a idon duniya. Yawwa, amma bincike, duk binciken da za a yi, muna kiran akan a yi bincike ne yadda doro na doka da adalci Ya sharɗanta. Muna kuma da imani.
To amma Barista, ku da waɗannan hujjoji kuka dogara kuke ganin cewa watakila kuna iya yin nasara kan wannan ƙara da ke gaban kotu?
Yawa, wannan a jumla ɗaya zan iya gaya maka, duk wanda ka je ce a yi wasan jifa ya san abin da ya taka. So muna da imani, in na san ban yi komai ba na laifi, ai ba zan ce a je a bincika ba. Mu muka ƙarfafa cewa roƙon a tura wurin 'yan sanda su bincike, mu muka ƙarfafi wannan roƙon 100%, domin mu muna ganin an riga an yi ma client ɗin hukunci ma a social media da cikin al'umma, wanda kuma wannan muna kallon sa a matsayin hanyar kawai da zai iya warware wannan shine binciken. Binciken idan aka yi shi akan doron da zai zama akwai insafi da adalci a ciki, to shine za a isa ga abin da ake so kuma gaskiya za ta yi halinta.
A iya binciken ku, tsawon wani lokaci shi ainihin wannan ɗan siyasa suke tare da ainihin ita wannan mata da kai magana cewa tana ainihin kasuwanci irin na abinci?
Wato a tsawon bincikenmu da za mu ce mun fahimci alakan client ɗinmu da wannan, in akwai wannan kaɗan jira kaɗan, tunda issue ɗin yanzu ya tafi gurin 'yan sanda, za ka ga binciken a tsanake kuma za a fito da shi, za ka gani. Kamar yadda na ce maka, duk wanda ka
Amma misali binciken ku ya nuna muku cewa wannan ce haɗuwa ta farko a matsayin 'yar kasuwa da ainihin wanda ya zo ya sai abinta na kasuwanci, ko kuwa dai akwai an taɓa yin ire-iren wannan cinikayya a can baya?
Abin da kake bukatan kai dragging ɗina in yi magana a kansa, ya kamata ka fahimci cewa kowane abu akwai hudud, yana da iyakoki, yana da kuma da iyakan da zaka iya magana a kansa. Inda wannan maganar ba ta je gaban kotu ba ko ba a tura ta gaban 'yan sanda ba, to ni a matsayina na lauya to zan iya maka bayanin abin da na sani a kai. So amma tunda har ta kai ga wannan kuma kowa zai bayyana, kowa zai tsibe abin da yake da shi na dalili, ai ka jira, ya riga issue ɗin ya riga zama public. So kada mu preempting ɗin binciken da kuma abin da binciken zai bayar.
To ainihin ita mace da ake ainihin magana a kanta, na san watakila ku lauyoyi za ku je ku gana da ita. Me take sanar da ku dangane da wannan turka-turka?
Mu ba lauyinta ba ne ba, tana da lauyanta kuma lauyanta ya bayyana a gaban kotu shi ma. Na san kuma shi ma za
Amma watakila za ku ɗan nemi ƙarin haske kan waɗansu abubuwa daga gare ta.
ba mu da haƙƙi akan wannan, abin da yake da haƙƙi a kai shine ɓangaren abin da ya shafi client ɗinmu.
A taƙaice ba ku samu ganawa da ita ba kenan.
Ba mu da alaƙa da ita ta tsaye, ta kai tsaye ko ta nesa ko ta kusa, domin ita ba client ɗinmu bace ba, tana kuma da lauyanta, kuma bata nemi a mu shigo mu taimaki lauyanta a wani ɓangare ba. So ba mu santa ba, ba mu taɓa ganin ta ba, ba mu kuma taɓa magana da ita ba. So ba zan iya baka abin da babu shi a samuwa ba.
Kuma watakila binciken ku na aikin lauya wato bai ainihin buƙaci cewa eh dole akwai wani ƙarin haske da kuke nema daga gare ta ba.
Idan lokaci yayi akan wannan ɗin, in har akwai, to ba zai ɓoyi ba, domin idan case ya riga ya je gaban kotu, case ya riga ya zama na kowa, ya zama public. So client ɗinmu, ɗaya daga cikin babbar rashin adalcin da aka yi masa ma, tun kafin maganar ta je kotu har an yanke masa hukunci a kotun al'umma da kotun social media, wanda kuma wannan ba ƙaramin rashin adalci ba ne ba, wanda wannan ta kai ga har ya taɓa ƙimarsa har aka dakatar da shi akan abin nan ɗin kwamishina da yake kai, wanda kila target ɗin asalin yin wannan yunƙurin dama don kaiwa ga wannan ne.
Sai me kuke fatan samu daga kotu?
Adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan adala ɗin ita muke yunkuri na kaiwa domin mu tabbatar da client ɗinmu ya bayyana a matsayinsa na mai gaskiya kuma ya ci gaba da zama a haka insha Allah.
Misali idan kuka samu hukunci aka san abin da kuka sa rai kuka sa ran kuka ya abin da ya kasance kenan.
Idan aka samu hukunci ya zama client ɗin ya samu adalcin da yake so, to daga nan zaka ga wa'insu dogayen hannuwa yake da shi na zaɓi.
DCL Hausa Hausa Hausa.